أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita nada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Idan ba manta ba 'yan uwa, muna karatu ne ko kuma yau dai ita ce ranar Juma'a ko 5 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda yayi daidai da 23 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mu manta ba 'yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Al-Imran. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 68, a kuma ƙarshen aya ta 148, faɗansa maɗaukakin sarki: fa'atahumullahu thawabad duniya wa husna thawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Wanda ayo bisa ƙarfi iko Allah ta'ala za mu tashi farkon shafi na 69 a kuma doron aya ta 149. Ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin insha Allah. Allah rahma ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله موليكم وهو خير الناصرين.
Na'am. Allah ya ce
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Na'am. Kuma
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Na'am. Me ya faru? Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya kirayi bayansa mu'minai da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, ku sani idan kuka kuskura Kuka yi da'a ma jama'an nan da suka kafirce ma dokokin da Allahu ya dora su a kai, kuka dakata tasu, to ku din za ku rasa turmin dakata ku. Dan abin da zai faru shine yaruddukum, za su riddantar da ku, yaruddukum, za su juyar da ku, ku zama kafirai, ala aqabikum, ku koma akan duga dikinku bayan da kun zama mu'minai salihai qanitai. Idan kuka dakata tasu, Allah ta'ala ya ce to za su mai da ku bayan baya. Idan ku hakan ta faru, fatanqalibu khasirin, Allah ce za ku juya kuna masu asara. Bal a a kar ku ɗauki kowa a matsayin masoyi. Allah ya ce Allahu maulakum, Allah dai shine majibincin lamurranku, shine masoyinku, shine wanda ke tare da ku. Wa huwa khairun nasirin, Allahu kuma shine mafificin duk wani mai taimako bayan Allahu yake. Duk wasu da suke maka alƙawarin taimako, idan Allah ya maka nasa, to aje nasu, kalli na Allahu shine daidai. Allah ta'ala ya ce sanulqi, da sannu za mu jefa, ar-ru'ba, tsoro, babban tsoro, fi qulubil ladina kafaru, a cikin kiraza ko zukatan waɗannan da suka kafirta. Ba haka kawai ba, bima ashraku billah, Allah ce saboda abin da suka hada Allah da shi ne wajen bauta, saboda shirkar da suka wa Allahu ne, sun hada Allah da abin da ma lam yunazzil bihi sultana, Allah bai saukar da wata hujjar ayi hakan ba. Dukkanin wani wanda ya bauta ma wani Allah ba Allah ba, yayi shirka, ya zama mushriki, Allah ta'ala ce zai jefa masa tsoro da razana daga al'ummar musulmi. Duk lokacin da ya ga musulmi sai hankalinsa ya tashi, sai ransa ya ɓaci, sai ji ya kasa samun natsuwa. Allah ta'ala ce kuma ƙarshe wa ma'awahumun naru, wuta ce makomarsu, wa bi'sa maswaz zalimin. Allah ce tirda makoma ko matabbata ko mazauna ta azzalimi, Allah kama na tsari. Allah ta'ala ce wala qad haqiqa sadaqakumullahu wa'ada, haqiqa Allah ya gaskata muku alƙawarin da ya muku. Ba kuna cewa yaya Allah zai muku haka ba, yaya za a yi yaƙi ya kare muku tare da cewa kuna tare da manzansa? Allah ce a'a, saɓanin ba daga Allah ba ne, daga gare ku ne. Wala qad sadaqakumullahu wa'ada, haqiqa Allah ya gaskata muku alƙawarin da ya muku. A yaushe? Id tahsunahum bi idni, lokacin da kuke kashe rundunar arna bisa izinin Allah. Allah ya ba ku dama, ya ba ku nasara, ya tsora ku akan rundunar arna, kuna masu kisa irin na ƙare dangi. Ana tafiya haka, ana tafiya haka, ana tafiya haka, hatta idza fashiltum, Allah ya ci har lokacin da kuka samu karaya ta yaƙi. Kuma abin da ya kawo karayar shine wata naza'atun fil amri, jayayya. Dama ƙa'idar Allah ce fala tanaza'u wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Wala tanaza'u, kar ku yi munaza'a. Idan kuka kuskura kuka yi munaza'a ja'in ja, fatafshalu, za ku yi rauni, za ku raunana. Dan me za a samu saɓani tsakaninku? Wata zahaba rihukum, duk wani ƙarfi da kuke ji da shi zai guje baku. To nan an samu matsala, an samu at-tanazu'u. Tunda ku har at-tanazu'u ya zo, dole a samu alfashin. Bayan mu'mine sun samu saɓani, sun ga rundunar musulunci ta yi nasara akan rundunar kafirci, ga kuma wuri na musamman da Allah ta'ala ya baiwa annabinsa umarnin cewa ka aje sahabbanka waje kaza, kamar yadda mun karanto jiya. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqitali wallahu sami'un alim. Ma'ana manzon Allah ya samu wani wuri na musamman, ya aje wata runduna ta musamman ta yaƙi, ya ce ku tsaya nan dirrin tsidu ya kar ku gusa daga nan. Wannan shine mazauninku, wannan shine mahallinku, wannan in kun tsare shine za mu samu tsira mu da ku duka. Kuma sai aka wayi gari an zo fagen dagan ana kara su waɗancan, an ware wata runduna standby an aji, aikinta shine tsaron baya. Me zai faru da al'ummar musulmi? Ko an yi nasara ko kar a yi nasara, idan dai su suna nan to za a samu me? Za a samu tsira, ba a rasa duka ba. Ku tsaya ku tsare bayanmu, ku kuma ku zo mu kara yaƙi tare da waɗannan. To ana cikin gwabza yaƙi, rundunar musulmi ta yi nasara.
Ta yi rinjaye akan rundunar wa? Rundunar arna. To me zai faru? Su waɗancan fa suna nan kan umarnin da manzan Allah iba su cewa ku zo na birnin tsidu ya kar ku sauko daga nan, ku ne tsaronmu, ku ne kariyarmu, ku ba mu tsaro. To amma me ya faru? Da al'umma musulmi ta yi nasara, aka ga cewa tabbas an zubar da rundunar arna, sai waɗanda ke can gefe suka sauko daga inda suke. Matsayin da manzo Allah ya ce ku zauna kar ku sauka, sai suka saba, sun saba, sun sauko. Lokacin da kuma suka sauko, Allah kuma ya gwada cewa shi mai iko ne. Dama shi har kullun ka sani annabi yana tafiya ne bisa umarnin da Allah ya bashi. Arna akwai tako da suka yi, akwai shiri da suka yi, rundunar su ba su zo da ita baki ɗaya ba, sun raba biyu ne. Akwai wadda tana gefe tana jiran ko ta kwana, shi ma manzo Allah bisa umarnin Allah ya bashi damar yayi haka. To lokacin da yayi hakan, sai kuma al'ummar musulmi ta rinjaye a nan. To me zai faru? Waɗancan da ke tsaron baya inda ba su sauko, waɗancan runduna ta arna da ke gefe za ta zo? Ba za su zo wajen ba. Kaga in yaƙin ya tashi waye nasara? Musulmi suka yi nasara. A'a, abin na faruwa, an samu nasara, al'ummar musulmi ta yi rinjaye, an samu gagarumar nasara a lokaci guda alaji. Sai waɗancan al'umma na musulmi suka sauko daga inda manzo Allah ta'ala sallallahu alaihi wasallam ya ce su tsaya. Suna saukowa, me za a yi? Ganima, a kwashi ganima, a raka arna gida. Lokacin da arna aka tasa su gaba, sun yi gaba suna gudu, wanda musulmin duka sun sauko sun ba arna, ga kuma rundunar arna can gefe sai ta zagayo ta tisawa al'ummar musulmi, ga kuma waɗancan da aka raka su kuma zai faru? Za su juyo ne. Kaga za a sa rundunar musulmi a ina? A tsakiya. Shine na abin da Allah ke gaya maka. Wala qad sadaqa Allahu, wala qad sadaqakum Allahu wa'ada. Haƙiƙa Allah ya cika maku alƙawarin da imaku. Idh tahussunahum bi idhni, lokacin da kuke kashe rundunar arna bisa izinin Allah, ba a samu matsala ba, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, har lokacin da kuka yi munaza, kuka yi rauni, wa asaitum, kuka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka sauko daga matsayin da ya aje ku. Yaushe ne kuka sauko daga nan? Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Nasara dai ce ga ta nan kun ganta ruwan ruwanta, ganima ga ta nan zuba a ƙasa. Sai kuka sauko daga inda aka ce ku zauna, kuka sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalili? Allah ya ce minkum man yuridu dunya. Ka ji maganar daga cikin waɗanda suka rako manzon Allah a fagen daga ake gaya maku cewa minkum, daga cikin ku na tare da manzon Allah din, man yuridu duniya, ko wani duniya ce burinsa. Ka ji magana, inda ba Allah ba ne magana sai ka ce wani abu. To Allah ne ya faɗa cewa minkum, daga cikin ku, man yuridu duniya, akwai wanda burinsa da fatansa da bukatarsa shine ya zai samu duniya. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda ke fatan lahira, shi lahira ita ce burinsa. To tunda kun saba, me zai faru? Sai Allah ya jaraba ku akan sabanin da kuka masa. Allah ta'ala ya ce thumma sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku akan su, ma'ana ya dora su akan ku, ya maku hakan ne liyabtaliyakum, dan ya jaraba ku, ya gwada imanin ku. Amma dai wala qad afa ankum, kaji maganar kuma, da masu son duniyar da masu son lahirar duka Allah ya ce ya masu afuwa. Wala qad afa ankum, haqiqa Allah ya maku afuwa. Menene dalili? Wallahu dhu fadlin alal mu'minin, lalle Allah fa ma'abocin falala ne akan masu imani. Allah na son masu imani da baiwa, in ba da haka ba sai ya ƙyale su su halaka a nan. Amma sai Allah ya juye tunanin, ya gyara halayensu, ya saita tunaninsu, ya kuma karɓi tubansu, ya masu afuwa. Allah ka mana. Amma me ya faru?
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخريكم فأصابكم غم بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم.
Ina ajiya fa. Ina ma ajiya na baka.
والله خبير بما تعملون.
Na'am.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم آمانة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد
Amma
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Me suke cewa?
يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Me suke cewa?
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Qul.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am. Kuma
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم.
Kuma Me dalili?
إن الله غفور حليم.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce in tus'idun, ku tuna lokacin da kuke hawa dutse a guje, alaji a guje, tunda dai an samu matsala, rundunar arna ta sa ku gaba, ta sa ku tsakiya, ta gaba da baya, mafitar magudar mafakar kwara ɗaya ce, shine a koma kan dutsen nan dai da aka ce kar ku sauko, nan dai tsiran yake. Allah ta'ala ce idh tus'idun, ku tuna lokacin da kuke hawa sama a guje, wala taluna ala ahad, ba kwa duban ko tunanin wani ɗaya daga cikin kowa mai sauraron wani, kowa ta kai ta kai alaji. Amma war rasul, ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya da'ukum fi ukhrakum, yana kiran ku cikin waɗanda zai iya hange na baya baya, ba waɗanda suka yi gaba ba. Shi wanda ya gaba ai ya kai gida alaji, ya kai gida. Yan na baya bayan su manzan Allah ke magana, yana kiran ku, ya wane dawo, ya wane, su wane da wane ku dawo. Manzan Allah fa sallallahu alaihi wasallam, ku dawo fi ukhrakum, na ƙarshe ƙarshen da ya iya gani su yake kira. Amma me ya faru? Fa asabakum ghamman bi gham. Allah ya ce sai Allah ya samar maku, ya saka maku da bakin ciki akan bakin ciki, bakin ciki tare da bakin ciki. Na farko dai bakin cikin farko, ganimar da da kuka yi yunkurin samu tana ina? Ta kuɓuce. Sannan gashi yau arna sun hau kanku, da nasarar da kuke da ita ba kuke da ita ba yanzu, gashi an maku kisa na ƙare dangi. Fushi akan me? Akan fushi. Allah ce hakan ta faru ne likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kar ku yi bakin ciki kan abin da ya kubuce maku na ganima, wala ma asabakum, kar ku yi bakin ciki kan abin da ya shafe ku na kare yaki, an kashe wasu ku da dama. Wallahu khabirun bima ta'malun, lalle Allah zai ba ku labarin abin da kuka aikata. Allah ta'ala ka samu aikata daidai dan mu ji kyakkyawan labari. Amma da yake Allah na son bayinsa mu'minai, sai bai ƙyale su hakan ba. A'a, thumma anzala alaikum min ba'dil gham. Allah ta'ala ya ce sa'annan bayan wannan bakin cikin da ya dame ku, sai Allah ya saukar maku da amanatan, aminci alaji, aminci, natsuwa. Ya saukar maku da nu'asan, gengedi alaji, gengedi, gengedi a fagen daga, kai kasan akwai natsuwa, akwai natsuwa. Gengedi gashi nan ya ghasha ta'ifatan minkum, yana lulluɓe wata ɗaifa daga cikin ku. Duk mai imani na haƙiƙa wannan ranar sai da yayi bacci, sai da ya gengedi. Amma munafiki fa ba shi ba bacci alaji, ai bai da imanin da zai samu nutsuwar. Ai wanda ya samu nutsuwar shine mai imani, kamar yadda aya ta faɗa, summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Wata ta'ifa ce ta samu amincin, wata ta'ifa ce aka lulluɓe da gengedin, wata ta'ifa ce ta sami yin baccin. Wa ta'ifatun, akwai wata jama'a ko ba kama suna, qad ahammatuhum anfusuhum, Allah ce rayukansu sun riga sun tunzura su, hankalinsu ya riga ya tashi. Yazunnuna billah, Suna munana zato wa Allah subhanahu wataala ghayra al-haqq, mummunan zato, zaton da ba na gaskiya ba, zannal jahiliya, zato irin na rashin ilimi da rashin tunani. Abinda suke kullawa a zukatansu ma sai da Allah ya ruwaito, ya ce ya qulun, abin da suke cewa shine hallana min al-amri min shay, ayyo ba mu da ta cewa, ba mu da bakin komai a nan, ba wata nasara a tare da mu. Da muna da ƙarfin faɗa a ji da ba haka ba. Shin ko muna da abin da ya kamata mu yi? Allah ta'ala ce kul, ce ne da su, innal amra kulluhu lillah. Ƙarfin faɗa a ji duka a hannun Allah yake. Allah shi ke ganin dama ya ba da nasara ya kuma karɓe. Bayan ya karɓe ya kuma firgitar da wasu, amma bayan firgicin ya natsar da wasu. Alaji bayan rundunar arnan ta dawo ta ritsa da mu'minin ana ta kisan, amma a haka wasu bacci suke yi. Arnafa hankalinsu tashe yake, rayukansu a ɓace yake. Ga abin da ma suke faɗa kenan, ya ƙuluna hallana min al'amri min shay, suna cewa shin ko muna da ta cewa, muna da iya bakin da za mu iya ba da shawara a ji? Qul innal amra kulluhu lillah, kaga masu dukkanin ayyuko a bari a hannun Allah yake. Allah ce suna zancen zuci ne suke faɗa a zucin, yukhuna fi anfusihim, suna ɓoyewa a cikin rayukansu. Mene suke ɓoyewa? Suna ɓoye ma la yubduna lak, abin da kai ɗin ba sa bayyanar maka da shi. To amma tunda ba su bayyanar maka ba, kai ɗan gatanmu ne, bari mu ga maka abin da suke cewa. Karatun zucin da suke yi, bari ka je abin da suke cewa. Ya ƙulun, suna cewa laukana lana min al'amri shay'un, da dai a ce ana sauraron maganar mu, da muna da dama, da muna da iko, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a wannan wurin ba, da ba mu irin wannan mutuwa ta wulakanci ba, da ba mu kaskanta ba, da ba mu wulaƙanta ba, da ba mu wofinta ba. Allah ce kul, ce ne da su, law kuntum fi buyutikum, bisa kaddarawa da kun samu kanku a cikin gidajenku, kuma Allah ya hukunta cewa tabbas sai kun mutu. Allah ce labarar ladina kutiba alaihimul qatl, lalle waɗanda aka wajabta musu kisan nan sai sun fita ila madaji'ihim, zuwa makwancinsu. Ita mutuwa in ta kira, kana so kowa ka so, sai ka je. Kai zaka tafi ma da niyyar nema ne, amma Allah ya kaddara can zaka mutu. Yanzu duk waɗanda suka samu mutuwa a rikicin nan sun fito da niyyar mutuwa ne? To amma Allah ne ya kaddara za su fita a kashe su a can, dole suka fita. Kana ina mutum zai samu accident a hanyar Lagos ya mutu, da niyyar mutuwan ya tafi? Wani ma kafin a jefa za a accident din ya mutu fa. Ila haka ne, in ya san zai mutu zai je, to amma mutuwarsa ce ta kira shi, dole ajalinsa ya kira shi sai ya je. Idan ajali ya kira dan uwa, ba tsami ba dubara, sai an ji. Da ciwo ko ba ciwo, in dai ajali ya zo sai an tafi. Saboda ka karkai tunanin wai wanne ya jaza maka, a'a, shi komai a hannun Allah yake. Ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Haka Allah ya faɗa mana. Bai yiwa ga wata rai a ce ta mutu sai da izinin Allah. Shi mutuwa littafi ne a rubuce. Amma dai ka sani babu wani ɗa da Allah ya kaddara ma ba zai mutu ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wata rayuwa da ka sani sai ta dandane mutuwa, inji Allah. Kana so ko baka so, mutuwa sai kai. Gwamma ka mutu mutuwa ta imani, gwamma ka mutu da mutunci da kima da daraja da imanin ka, kayi shahada, da ka mutu mutuwa irin ta wulakanci. Allah ce qul law kuntum fi buyutikum, ka ga masu da kun samu kanku a cikin gidajenku, labarazal ladina kutiba alaihimul qatl, da waɗanda aka wajabta ma mutuwa sun fita ila madaji'ihim, zuwa makwantansu. Kuma hakan ya faru ne wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ijarabi ya gwada abin da ke cikin kirazanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma dan Allah ya dauraye abin da ke cikin zukatanku na wani tunani na daban. Ku dai sani, wallahu alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne da abin da kiraza suka ƙunshi. Allah ta'ala ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, lalle waɗanda suka juya da baya suka fanfara da gudu daga cikin ku yawmal taqal jam'an, ranar da jama'a biyu ta hadu, jama'ar arna da musulmai. Allah ce innama, abin sani kawai, istazallahum shaytan, shaytan ne ya talalabar da su, shaytan ne ya zamar da su, fatazilla qadamun ba'da thubuti hako to istazallahum shaytan.
Shaidan ne ya talalabar da su, kuma bai yi hakan ba sai da ya samu kafa, bi ba'd ma kasabu, saboda laifin da suka yi ne. Ma'ana sai bango ya tsage, kadangare ke samun wajen da zai shiga. Idan babu tsaga a cikin bango, ƙarya kadangare ya shiga bango. Ila haka ne. Ma'ana shedan bai yi tasiri a zukatan masu imani har yasa suka gudu ba, sai da suka aikata wasu ayyuka da Allah bai so aikin da suka yi ba. To amma Allah na so ya kankare musu laifin wannan aikin, sai shedan ya rinjaye su, sai suka yi wannan, aka gane cewa sun yi ba daidai ba. Amma duk da hakan, wala qad afallahu anhu. Kaji maganar, wala qad afallahu anhum, haqiqa Allah ya masu afuwa. Allah kamar afuwa. Inna Allaha ghafurun, lalle Allah mai gafara ne, halimun, mai juriya da haƙuri da yafiya da kau da kai. In baicin Allah na da haƙuri, da yanzu ya tashi duniya ai. Akwai alhilmu, akwai as-sabr. As-sabr shine haƙuri wanda bai da kai sai kai. Akwai kuma alhilmu wanda kana da ikon da zaka ɗau mataki amma ka ce ka haƙura. To shi Allah irin wannan haƙurin yake da shi. Ka gane, yana da irin wannan haƙurin, yana da yadda zai yi da bayinsa, amma su masa ba daidai ba ya ce ku je. Ku je ba komai. Na yi haƙuri, na yafe maku, na kau da kai. Allah kama na haka. Sai Allah ya kira masu imani ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Na'am.
والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Na'am.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Kuma
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kar ku kasance kamar waɗannan da suka kafirta bayan sun kafirta, wa qalu li ikhwanihim, suka ce da ƴan uwansu, suna ma ƴan uwansu irin wannan magana ne, idza darabu fil ard, duk lokacin da suka tashi yin tafiya a ban ƙasa don taimakawa addinin Allahu, au kanu ghuzzan, ko kuwa suka samu kansu a matsayin ghuzat, ma'ana mayaka waɗanda za su yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. A wancan matsayin sai Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu suka samu shahada, sai su ce kaito, sai da muka faɗa ma wani kar ya fita, kar ya je, mun faɗa masa cewa laukanu indana, dare a ce sun tsaya inda muke, da sun yi zaman su gida, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a karsu ba. Ai mun faɗa masa, haide mun gaya masa yake ji, baya jin shawara ne, inda ya ɗau shawarar mu da ba haka ba ta faru ba, ƙarya kake yi. Allah ya hukunta ko ka an ɗauki shawarar taka a gidan, sai abin ya faru. Wallahi duk wanda Allah ya hukunta mutuwa, kai baka isa kana shi ya mutu ba. Duk wanda ajalinsa ya zo, to kana so ko baka so sai ya tafi. Wannan kaida haka take. Allah ta'ala ya ce suna faɗan wannan magana ne liyaj'ala Allahu zalika hasratan fi qulubihim, dan Allah ya sanya waccan magana da suke ta zama nadama, nadama Alaji, nadama a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah fa shine yake rayarwa kuma shine wanda yake kashewa. In kaga wani a raye, Allah ne ya rayar da shi. In kaga wani a mace, to Allah ne ikarsa ba wani ba. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah fa game da abin da kuke aikatawa yana gani, akan idansa ake komai. Wala in qutiltum fi sabilillah, ku sani fa idan har an kashe ku dan ɗaukaka kalmar Allahu, aw muttum aw mittum, mittum muttum, kowane ka karanta an karanta.
Idan an kashe ku don ɗaukaka kalmar Allahu, au mittum, ko kuwa kuka mutu irin mutuwa ta ɗabi'a, mutuwa ta kan gado, gadon asibiti ko gadon matarka ko accident ko wani abu mai kama da haka. Allah ya ce lamaghfiratun min Allah, lalle yafiya da afuwa ta Allahu wa rahmatun, da rahamar da ya alkawarta ta ga bayansa mu'minai, khairun, shi yafi alkhairi mimma yajma'una, fiye da abin da waɗanda suka zauna gida suke ƙoƙarin tarawa. Ai kasuwancin sa ne hana shi fita, ko yana ganin abin da yake sa ran zai samu na riba, shi yasa yake fita. Allah ta'ala ya ce rahama da yafiya da falalar da zaka samu a wajen Allah tafi abin da kake ƙoƙarin tarawa. Kuma wala in mutum, idan har kun mutu, au qutiltum, ko an kashe ku kisa irin na gila, ku dai sani la ilallahi tuhsharun, zuwa ga Allah dai za a taro ku komai daren dadewa. Allah ka samu koma muna masu imani. Allah ta'ala ya yabi manzansa da wasu siffofi kyawawa.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Na'am.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Kuma
فإذا عزمت فتوكل على الله.
Gaskiya ne.
إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم.
Kuma
وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah, ma din sila ce za'ida. Asalin abin shine fa bi rahmatin, saboda wata rahama ta musamman. Ka gane ai, in ka zo fasarawa kana cewa kana sa ma din wajen fasarawa baka sata. Fa bima rahmatin min Allah, saboda wata rahama ta musamman da Allah yi maka kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, linta lahum, sai ka zama mai sauƙi, mai laushi, mai sanyi ga bayi mumine waɗanda ke tare da kai. Allah ta'ala ce walau kunta fazzan, da dai a ce ka kasance fazzan, mai saurin fushi, ghalizal qalb, wanda baya hucewa dandanan, idan an masa ya dinga kufula da tare jijiyoyin wa da kumburi da sobara baki. Allah ce da haka kake, da cince kwato da bumbumi, ko bumbini ake cewa ko mene, bumbini da guni da ya kayya kayya, in aka maka shi kenan ba zama lafiya, sai ai shekara da shekaru kullun kana gorantawa. Allah ce da haka kake, lan faddu min haulika, da sun watse sun baka wuri, da sun watse da sun maka watsatse. To amma manzo Allah yana da haƙuri, yana da juriya, yana da afuwa, yana da yafiya, yana da kawaici, yana da yakana, ya san ya kamata. Ka duk wani mai kyawawan ɗabi'u a duniya bai yi manzon Allah ba. Duk inda za ka samu shaida, ka samu yabo, to wallahi ba ka yi manzon Allah ba. Allah da kansa ya yabi manzansa da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai din kana kan ɗabi'u kyawawa manya manya Alaji. Manzan Allah kenan fa, manzan Allah ake maka magana, manzan Allah. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama ta musamman da Allah ya maka, ka zo mai saukin hali, mai saukin hali, mai tausayi, mai sauƙaƙawa da tausasawa mabiyanka. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai fushi, ghalizal qalb, mai kaurin zuciya wanda baya hucewa dandana, lam faddu min hawlika, da sun watsa sun baka wuri. Me ya kamace ka ya Rasulullah? Fa afu anhum, kama su afuwa. Mana za su maka ba daidai ba, amma ka masu afuwa. Kuma ba na abin ya tsaya ba, bayan ka masu afuwar, wastaghfir lahum, roƙa musu gafara wajen Allah. Shi ne Allah ya fe masu, Allah ka masu afuwa, Allah ka kauda kai, Allah ba su san waye ni din ba, shi yasa suka ma haka.
Abin da aka ce manzo Allah ya faɗa kenan. Kuma wa shawirhum fil amri, idan zaka yi shawara ko zaka yanke wani al'amari, to kar ka je ka yanke shi gaba gadi, a shawarce su, a kira makusanta na musamman waɗanda da su ake shawara, ba kuma da kowa ake kira a shawara ba. Yanzu a taron muna a ce mun haɗu ne za mu yi shawara, ina shawara ba za ta yiwu ba. Ba kowa ake shawara da shi ba sai wanda Allah ta'ala ya hukunta a yi da shi. Ita kuma shawara da ka ganta nan ba girma ba ne, ka gane, ba girma ba ne, ba kuma daɗewa cikin tafiya ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. A idan Allah ya hukunta a yi da kai sai a yi da kai. Amma akwai dalilai da ke sa a kira shawara. In ma dai ya kasance kana daga cikin masu ilimi da Allah ya hore ma ilimi wanda za a buɗe a karanta, sai a kira ka don iliminka. In ma kuma ya kasance a kana da wani tunani a kwakwalwarka na musamman wanda in ka faɗa abin na tabbata, ka gane ai, sai a kira ka don wannan. In ma kuma ya kasance kana da manyan kuɗi, sai a gayyato ka a yi shawara da kai don kuɗinka, ka gane ai. Don mene kuɗin? Don ana su masu tunanin da ilimin da menene menene, an gama yankewa an ce aiki ne za a yi na miliyan 100, he yaya? Sai ka yi alagawa ta malam, ka gane ai. To amma idan da masu kuɗi, kaga su kuma ranar su ta zo, kowa da matsayinsa, ka gane ai, kowa da matsayinsa. Idan an gama wancan closed door meeting an fito, to ku kuma sauran mutane sai a ga muku me aka tattauna, kuma sannan me ake buƙata a wajen ku. Kar kuma ka saran cewa duk abin da aka tattauna ciki sai ka ji shi waje. Wani abu ne zaka ji, wani ba zaka ji shi ba, ka gane ai. To ita shawara, ana shawara, duk wanda baya shawara to zai samu matsala a rayuwarsa, ka gane ai. Duk wanda baya shawara zai samu mene? Sai ya samu matsala a rayuwarsa. Saboda me? Duk iya kaifin hankalinka da zurfin tunaninka baka yi manzon Allah ba, amma shi aka ce ya shawara da sahabbansa. Sannan kar ka manta, kai a yanzu in ka tashi shawara da kai mai ba da mai shawarar da wanda zai baka shawarar, dukkan ku ba mai garanti da tabbaci. Dukkan ku akan me kuke yanki shawarar? Akan hasashe, akan zato, akan sa rai, akan fata, akan tunani. Haka ne ko ba haka ba? To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yake samun umarni da wahayi daga Allah. Allah shi ke bashi umarnin kaza za a yi, ayi kaza, ayi kaza. Amma a hakan Allah ya ce manzo Allah ya nemi shawara wajen sahabbansa. Ka gane abin? Allah sa ka gane. Kai kuma ka ki neman shawara, ka ce kawai kai kaɗai ka isa ma. Ba kai kaɗai ba dai, a dai haɗu. A haɗu a yi. Ka gane? Wa shawirhum fil amri. Allah ce fa idza azamta, idan an zo teburin shawara an zauna, wannan ya kawo tashi shawarar, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi batun, kai kuma kaga duka ba wanda ka nutsu da shi a matsayinka na jagora, ka himmatu akan al'amarin da ka sa gaba. Allah ce to shikenan, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, shi zai sa maka mafita. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, haƙiƙa Allah yana son masu tawakkali. Allah tabbatar da mu cikin su. Amma dai ku sani, in yansurkumullah, idan har Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, babu wanda ya sai rinjaye akan ku. A ce Allah ya taimake ka, wani nasara akan ka, wallahi ba a yi shi ba kowaye. Wa in yakhdhulkum, idan ku Allah ya wofintar da ku fa, ya talalabar da ku, ya wulakantar da ku, faman zallazi yansurukum min ba'di, wai wane ne ya isa ya taimake ku umbaicin Allah? Babu shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Allah ta'ala ce ga Allah ne kawai mu'mini ya kamata su dogara. Mu'mini kar ka kalli kowa, kalli Allah. Mu'mini kar ku saurari kowa, ku saurari Allah. ‘Yan uwa, kar a kira kowa, a kira Allah, shi ke da abin bayarwa. Allah ka ba mu. Allah ta'ala ce mene gaba? Allah rahma.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. Na'am.
أفمن عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أني هذا.
Allah ya ce.
قل هو من عند أنفسكم.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce wa ma kana li nabiyyin, bai yiwa ga wani annabi mai suna annabi an ya gulla, yayi gululi ko yayi kwalle ko yayi kwange ko yayi fince ko yayi coge. Ka gane ai, duka menene Hausa ce. Ka san kwalle, ka san kwange, ka san fince. Ka nemi mahauta za su ga maka me ma'anar fince. Fince Alaji, fince mahauta su suka san shi da kyau da kyau. Ka gane ai, da kyau da kyau Alaji. Ka kawo dabba ka a feɗa ma, ka wayi gari ka nemi abu kaza babu, babu kaza, ba kaza, ba kaza. Musamman dai ba ɗan akuya ba, ba rago ba, a sa. A cikin lamarin sa na aka fi kwange Alaji, na aka fi yin fince, na ake bintini a cire wani abu a aji. Wannan shi ake ce ma algulul a larabci kenan. Mana an je yaƙi an samo ganima, kafin a kasa a ce ga wani annabi mai suna annabi ya ɗebe wani kaso ya ɓoye. Bai yiwa ga annabi wannan, ba aikinsu ba ne. Ka gane ai, wa ma kana li nabiyyin an yaghulla, an yaghulla. Idan kuma ka kalli da arama ya karanta wa ma kana li nabiyyin an yughal, mana bai kamata ba, bai dace ga mabiya wani annabi da suke tare da shi ba a je fagen daga a samu ganima, a zo kafin a kasa wasu su fince wani abu, wasu su ɗauki wani abu, wasu su ebe wani abu, a baku a ce a je a kasa, a ba da 100,000 ku 10 a ce ku je ku kasa. Alaji, ka wazge 80,000 ka aje gefe, ka zo da nawa? 20,000. In ka zo da 20,000 kuma ka miƙa masu shi kenan ko? Sai ka ce da kai za a kasa ko? Ga can 80,000 ka wazge ka aje, ka ɓantale ta ka aje, wannan taku ce, ta mai kaso ce, in ta mai rabo ce, ta mai rabo. Kai ka san wannan rabon akwai zalunci a laji. Ka ga rabon cikin duhu kenan akan mutum 10, mutum 10 su haɗe mu mutum ɗaya ce zai ba su. An yi kaso cikin duhu, aka ce to tunda an gama kasan kowa ya ji nashi, kowa ya riƙe nashi, aka ce to a kunna fitila a gane mai rabo. A kunna fitila a gane mai kaso. Ya ce a mutum 10 su haɗe mu mutum ɗaya, duk zai ba su. To nawa ya kwashe shi? Nawa ya kwashe? Nawa ya kwashe? Ana wannan yau ko ba a yi? Ciki ma ake, ciki ake. Allah ya sauwaka. Wa ma kana li nabiyyin an yaqulla, aka ce bai yiwa ga wani annabi a ce ya waye gari yayin fince, yayi kwange cikin dukiyar al'umma, ka fince wani abu, ka zare wani abu, ka ɗauke wani abu, ka ɓoye, ka kawo saura ka bayar. Barkajin da hadar ne yake. Allah ya ce tunda manzanninsa ba su yi ba, ba kuma su ba da umarnin ayi ba, wa man yaghlul, duk wanda ya kuskure yayi kwange, wa man yaghlul, duk wanda ya kuskure yayi kwalle, wa man yaghlul, duk wanda ya kuskure yayi fince, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, zai zo da wannan abun wanda ya ɗauke ya ɓoye ranar gobe kiyama. Zaka zo shi gaban Allah, zaka yi bayani dalla dalla. Alaji kowa ya ji ya aka ka ɗauke, ina ka saka, kafin ka fito ne daga ciki ka daga hularka ka sa wani kaso mai tsoka ka danne.
A aljihu wanda ka can ka ɗauka ka tura can, da yake malmalin gare ka ba a ganin tudun. A cikin zaure ka samu wani ka ɗan tona ƙasa ka binne ka fito da sauran. A kaza da kaza, duk abin da kai sai ka faɗa. Ya ati bima ghalla yawmal qiyama. Allah ya ce duk wanda ya fince sai ya zo da wannan fincin da ya ranar da kiyama za ta tsayo. Sannan summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, za a cika ma kowace rai aikin da ta aikata, wa hum la yuzlamun. Allah ce bayi ba za a zalunce su da ƙwayar zarra ba. Afa man ittaba'a ridwanallah, shin wai yanzu wanda yayi da'a yayi biyayya wa du'a yardar Allah, wanda ya bi yardar Allah yayi aiki da musulunci irin yanda Allah ke buƙata, kaman ba a bisa khadin min Allah, yayi daidai da wanda ya juya da wani fushi na musamman daga wajen Allah. Wa ma'awahu menene? Jahannamu, kuma makomarsa jahannama ce. Wa bi'sal masir, Allah ce tirda makoma ta kasance jahannama, Allah kamar tsare. Hum darajatun inda Allah, Allah ce mutanen kirki waɗanda suka bi yardar Allahu to suna da matsayi na musamman a wajen Allah din. Wallahu basirun bima ya'malun, hakika Allah yana ganin abin da bayansa suke aikatawa. Allah ka samu aikata daidai. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah ya wa mu'mine baiwa. A yaushe? Id ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da ya fitar da manzo a cikin su, dan uwansu ne, wansu ne, kaninsu ne, shine manzan. Ya zo ya tulu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allahu, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga barin bautar wani Allah ba Allah ba, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana karantar da su alqur'ani da hukunce hukuncen da ke cikin alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wa in kanu min qablu, ko da ke tabbas sun kasance tun da can gabanin zuwan manzan, gabanin zuwan saƙon, lafi dalalin mubin, suna cikin bata a bayyane. Ashe manzan Allah rahama ne, kamar yadda Allah ya faɗa, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama wa duk duniya. Manzan Allah rahama ne, zuwan sa rahama ne, kana so ko baka so kana cin gajiyar manzan Allah. Allah ta'ala ce awalan ma asabatkum musiba, yanzu ku mu'mini haka za a yi shikenan, daga dan ciwo ya faru da ku kwatsam rana ɗaya kun je kun samu kare yaki, shikenan ku yi ta kayya kayya. Awalan ma asabatkum musiba, a ce daga zaran wata musiba ta shafe ku wacce gabanin ita wannan musibar ta rutsa da ku, qad asabtum mithlaiha, kun shafar da wasu al'ummomin ninki biyun wannan abin da ya faru da ku. Yau ba faɗa kuka yi ba, aka samu matsala aka kashe muku mutum 10, kar ku manta ku wancan faɗan da aka yi ba ku kashe mutum ta 20 ba, kun kashe mutum 30. Eh, kun yi nasara. Yau kuma dan an yi nasara kan ku, ku ce dan me qultum anna hadha, sai ku ce ta ina wannan abin ya zo, ya za a mana haka, anya imanin nan ma gaskiya ne. Allah ce kul, ce ne da su, huwa min indi anfusikum, wannan matsalar daga gare ku take, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, ba ruwan Allah, daga gare ku ne. Qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah bisa ga dukkan komai mai yawan iko ne. Sa'annan ya kamata ku sani,
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا.
na'am. Me zai faru?
وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم.
Na'am.
هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم.
Na'am.
والله أعلم بما يكتمون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce ku sani, wa ma asabakum yawmal taqal jam'an, abin nan da Ya shafe ku, abin nan da ya faru da ku ranar da jama'a biyu ta haɗu. To ba wai ya faru ba ne by mistake, a'a, fa bi iznillah. Allah ce abin ya faru ne bisa izinin Allah, kuma hakan ya faru ne wali ya'lamal mu'minin, dan Allah ya tantance i bayyanar da suwaye masu imani na gaskiya, wali ya'lamal ladhina nafaqu, dan kuma Allah ya tantance munafikai, da a gane suwaye munafikai. Kai, munafikai ba su ji daɗi ba, munafiki bai ji daɗi ba. Wai me ma ranar munafiki? Bai da wata rana fa. Munafikinka Allah ya sauwaka, kuma yana nan tare da kai, ba wai nesa yake ba, kuna nan, yana nan kusa, ba ka matsawa sai da shi, ba ka motsawa sai da shi. Allah ya sauwaka. Wa qila lahum, za a ce da kafirai, za a ce da arna, qatilu fi sabilillah, ta'alu, ku taho, qatilu fi sabilillah, ku taho ku yaki dan ɗaukaka kalmar Allahu, aw idfa'u, ko kuma a'a, idan ba za ku yaƙi dan ɗaukakar musulunci ba, to ku yi yaƙi dan me? Dan baiwa ahalinku da matanku da 'ya'yanku kariya. Allah sa an gane abin. Ana yaƙi dan me? Dan abu biyu ne. Akwai kun mai haɗawa duka, yana yi dan kariyar mutunci na addini da kuma kare mutuncin matansa da 'ya'yansa da gidansa da dukiyarsa. To idan ba za ka yi don addini ba, ba za ka yi don Allah ba, to ai garin dai guda ɗaya ne ko? To ka zo ka yi ko don tsaron gidanka da tsere mutuncin matanka da 'ya'yanka. Tunda a ina ake yaƙin nan? Muminai suna ina ne a lokacin? Suna Madina. Tunda ana Madina ake abun, ya kamata dukkanin wanda zai yi, to idan ba za ka yi don addinin ba, to ka yi don kariyar mutuncinka. Qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi nan don ɗaukaka kalmar Allah, a widfa'u, ko kuma a'a, ku tsare gida. Amma me ya faru? Ƙalu, sai suka ce launa alamu qitalan, dare a ce mun iya yaƙi, dare a ce mun fahimci yaƙi, lattaba'nakum, da mun bi ku. Amma ba mu iya ba, ka san mu ƴan kasuwa ne, ai mu ba mu iya wannan hudar ba, ba mu iya ba, ba hannunmu ciki. Allah ta'ala ya ce hum, su ɗin fa, lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman, sun fi kusa da kafirci fiye da imani. Inda munafikai ne a wannan ranar, sun fi ganin ina ma dai a ce su arna ne, suna cikin rundunar arna, ba samu kansu cikin rundunar musulmi ba. Yaquluna bi afwahihim, gashi kuwa suna faɗa wa bakunansu, suna faɗa da bakunansu ma laysa fi qulubihim, abin da ba shi a cikin zukatansu. Allah ta'ala ya ce wallahu a'lam bima yaktumun, lalle Allah ya fi kowa sanin abin da suke boyewa. Alladhina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suka ce ma ƴan uwansu. Ba karanta ba? To aran ma ya ishe ka haka, ni ma dai ya ishe ni haka. Akwai ɗan damuwa kaɗan. Sadaqallahu alazim. Ba ta abin da makaranta zan dai Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa, Allah ta'ala karɓa mana. Allah shi biya bukatu.